بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da na kira shi da suna Mai Rabon Shiriya, Allah ka shiryatar da shi. Wato wannan ɗan takaitaccen tambihi ne nake so na yi kan wannan bidiyon da na ga yana yawo a social media, wanda shi wannan malami yake faɗar wata gaskiya, wata haƙiƙa wadda da yawa daga cikin matasan da suke bin wannan ƙungiya muke roƙon Allah ya ganar da su su fahimci inda ake so a kai su. Alal haƙiƙa, ni bana tare da da'awar wannan malami ta Ƙur'ani zalla ba, kuma wato tare da jin ɗarba, saboda na san yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da muhimmancinsa a cikin fahimtar addini. Amma dalili na na ɗauko shi, wata gaskiya na ga ya faɗa, wata haƙiƙa ce wadda idan muka ci gaba da nabbahar da ‘'yan uwanmu, wataƙila Allah ya mana gamdakatar. Duk da alhamdulillahi da yawa daga cikinsu yanzu kansu ya waye, sun fahimci cewa wannan ƙungiya ba ta da alaƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda iyayenmu ɗin nan suke kai na zikiri da bautar Allah da kyakkyawar ɗabi'a da rashin son duniya da juya mata baya, wannan shine asalin abin da Annabi sallama ya zo ya ɗabbaƙa a wannan duniya ya koma ga Allah. Wato abu biyu nake so mu fahimta a cikin wannan bidiyon. Shi wannan malami ya yi magana akan ya je ya yi nemi haɗin kan da zaman lafiya da Kiristoci a wani guri, suka zo suka dinga masa raddi, wanda kowa ya sani wannan. Wanda yake da alaƙa da social media ya ga sanda ya dinga wannan yawon hannan Kano ya zo, da kuma irin maganganun da 'yan Izala suka faɗa a kansa. Kuma haka suke irin su Sheikh Nura Khalid, kowa ya san abin da suke faɗa a kansa, da irin su Farfesa Makari, mutanen da suke neman zaman lafiya su yi taro da Kiristoci. To me yasa yau su kuma Izala suka je suka yi taro da Kiristoci? To su suna da wani abu guda biyu. Duk sanda ka gansu sun yi taro da wanda ba su da aƙida iri ɗaya da shi, ba su yadda da shi ba, to ɗayan biyu ne: ko dai wata wuta ta to za ta ƙone su, duniya za ta daina yi da su, su nemi taimakon duk wanda ma suke neman taimakonsa don su koma su ci gaba da cin karensu ba babbaka, ko kuma sun ga mabiyansu sun fara canja layi za su yi wani ɓangare, to su ma sai su shan kai, sai su shiga wannan ɓangaren, sai a haɗe da su. Wannan akwai misalai da yawa. Ko maja da aka yi a nan Kano akan Malam Abdul Jabbari, kowa ya san abin da ya faru tsakaninsu da 'yan ɗariƙa. Amma da suka ga buƙatar su ta biya, suka zuga 'yan ɗariƙa, suka je suka cutar da ɗan uwansu, suka yi abin da suka yi masa, sai suka koma gefe kuma suka komo suka sake sabon lale wajen yaƙa 'yan ɗariƙa ɗin. Saboda dama ba wai don kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi wannan abun ba. Ai kowa ya ga yadda ɗan uwansu ya yi a haƙƙin fiyayyen halitta, amma suka koya masa baya. Har na wani gari ma yayi, sun je sun masa difa'i. A nan Kano wani mara kunya ya zo ya yi rashin kunya a janibin Annabi sallama, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ba shi kariya, har gobe kuma ba sa so wannan magana ta tashi. Da haka wannan duka zai wayan maka da kai ka gane cewa ba su da alaƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta kusa ko ta nesa. Don haka jawaban da wannan malami yayi, kowa ya bi ya saurara ya ga irin adalcin da wa'annan mutane ba su wa abokin rayuwarsu. Yanzu sun je sun yi taro da ƙungiyar CAN, sun kira mutane, sun ce za a yi zaman lafiya. To ka duba wace irin wuta ce ta tunkaro su. Da can me yasa ba su yi wannan abin ba? Ba su da karatu ne? Ba su da ilimin zaman lafiyan ne? Me yasa ba su yi ba sai yanzu? Me yasa in wasu suka yi kuma suke challenging ɗinsu? To kowa ya je ya auna da wannan mafhum wato da yake fita a cikin wannan ƙadiyar, ya ga menene abin da ake kira sunnar Manzon Allah sallama ta hakika. Ina tabbatar muku wannan ƙungiya ko a kusa ko a nesa ba ta da alaƙa da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ayyukan da take kawai na son zuciya ne da neman duniya.
Misali na gaba kan wannan, wayannan mutane, zan kunna wannan bidiyo na ɗan takaitaccen lokaci, ba duka za mu ji ba, za mu ji fitilar da zai haska, sai mu faɗi wasu misalai guda uku suma, sai mu sauka saboda kada bidiyon ya zama na yayi tsayi.
Tun da aka kafa Izala ba ta taɓa munafurci kamar na wannan tsakanin ba. Wanda ta yi wannan taron Madina, abin nan ya sanar da suka yi taron nan Abuja. Ka san dalili? Kuma kowa yau sai ya gane, ko kana kina sai ka gane. Lokacin da na tafi Filato Jos, na yi taro da Kiristoci, na nuna musu cewa ƙasar nan Najeriya ƙasar mu ce gaba ɗaya, mu haɗa kai don ciyar da ƙasa gaba. Kowa kuma addini ya je ya yi abin da ya fahimta, amma mu haɗa kai mu zauna lafiya a wannan ƙasa da Allah ya haɗa mu. Kawai suka yo manca suka ce na koma Kirista, ni kafiri ne. Me laifina? Na je Kano ofishin CAN, na yi taro da Kiristoci, na je Jos na haɗu da Kiristoci. Kawai suka ce to shi kenan, yanzu ni na koma arne, suna na kafiri, ni ma Kirista ne. Kawai abun mamaki, da muka ci gaba da mankara, domin zuwan mu Filato a watan 12 muka je, su kuma a watan 1 2025, a 2026 watan 1 su kuma suka zo har Katsina, suka biyo ni suka yi man raddi, suka ce ai Qur'ani ma ya ce wai a kashe waɗanda ba musulmi ba, ya zan je in ce zan yi zaman lafiya da su? Da mangana ce mangana, kawai sai gashi su kuma sun yi taro da Kiristocin. To yanzu duk hujjojin da kuka kawo na cewa haramun ne taron da ne da su, na zama Kirista, shin yanzu wannan hujjojin kun fahimci ƙarya ne kuka faɗa, ko kuma yanzu kun zama Kiristocin da kuka tare Kiristoci?
To wannan shine abin da nake so 'yan uwa su fahimta. Haka suke. Duk lokacin da ra'ayinsu da tunaninsu ya tafi kan wani abu, to za su manta da ƙadiyoyin baya da abin da suka ƙalubalanta a baya. Don haka za su gina abin ne a bisa son zuciya, ba addini ba ne a gabansu. Kar ka kawo wannan magana, babu magana addini a gabansu. Da haka matasa, idan kuna da rabon shiriya, Allah ya shiryatar da ku, ku koma unguwoyinku, bayin Allah nan salihai da suke koyar da zikirin Allah safe da yamma, ku je ku kama tafarkin Annabi sallama da gaske. Duk wannan abin da ake muku ƙarya ce, inda za a kai ku wallahi ba tare da manzo Allah sallama za su haɗa ku ba. Misali kan wannan, kowa ya san ƙadiyoyi da suka faru tsakanin mu da 'yan Izala da irin abubuwan da na buga misali a baya. Yanzu ku duba ku gani akan harkan nan ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Izala sun zo sun yi makon sahabbai. Wani dalili suka yi amfani da shi wajen yin makon sahabbai? Sun zo sun yi makon Shaggumi, sun yi makon Shehu Usman Dan Fodiyo. Idan ka ce ai ba su mai da shi addini ba, to menene ma'anar faɗin Allah ma za ba'adal haqqi illa balal? Idan ka ce ba addini kake ba, ba akan alhaqqu ka gina abinka ba, to akan dalal kake kenan. Mutanen da aka gayyato su ba da gudunmawa a irin wa'annan tarika, aikin banza suka yi kenan, ba bauta Allah suka yi ba. A me suka sa kuɗinsu? Ko musabaka da za a gayyato mutane a ce su ba da kuɗi domin a ƙarfafa gwiwar ɗalibai, wani sahabi ne ya taɓa yin wannan? Kamar yadda wani malamin su mai ruɓaɓɓen tunani, ba na so in yi amfani da kalmomi masu zafi, amma dai gaskiya maganar bata dace da wanda ya san menene ilimi ba. Ya za ka ce a duba Akhdari, Ashmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, wai ba za a ga babi da ya magana akan maulidi ba, wa ɗauko maka hannunka? To abu nawa ne babu a cikin wa'annan littattafan kuma kake yi? Yanzu aka ɗauko za a ga ƙungiyar Izala? Duk da shi na ji an ce bai shiga ƙungiyar ba, amma wa'anda yanzu suke ciki, me isa ba ku yi musu wa'azi ba? Kun ce sahabbai ba su taɓa yin ƙungiya ba, babu ita a Ahlari, Ashmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, Aqrabul Masalik da shauransu. Me yasa? To wannan abin kawai suna yi ne wajen wanda ba shi da wayo, ba shi da tunani, za su ninninke ka su ce maka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama za su kai ka gare ta, amma wallahi ko a kusa ko a nesa ba su da alaka da wata sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah 'yan uwa, a je a ji jawaban wannan malami, a ji irin gaskiya da haƙiƙanin da ya fito da shi. Kuma ina maimaitawa, aƙidarsa ta da awa Qur'ani zalla ba ma tare da ita, domin mu ɗaliban hadisi ne, mun san muhimmancin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin fahimtar addini, kuma da shi muke bautawa Allah. Kawai wannan gaskiyar da ya faɗa ita ce ta sa na ga ya zama wajibi na bahar da 'yan uwa mai rabon shari'a, Allah ta'ala ya ganar da shi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki isa wannan wato abubuwa da na gabatar, musamman shi ma abin da ya yi wannan malami na jawo hankalin matasa don su gane wannan ƙungiya in dai za ta samu kuɗi ko za ta samu wani matsayi ko kuma tana tsoron kada wani abin ta tsere, to za ta iya yin komai, har abin da ta ce babu kyau ma za ta iya yi. Muna dai gani yanzu Saudiya sun fitar da laccoci da za a yi a munasaban maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku duba ku ga Sudais shekarar da ta gabata a daren maulidin Annabi sallama, muhadarar da ya gabatar wadda aka dinga yaɗawa, wanda duka wannan yana nuna maka ka dawo gida. Asalin nan fa shine girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayin Allah waɗanda suka yi umarni da biyayya ga Annabi sallama, a yi musu biyayya. Shi yasa mai Kitabul Akhdari ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya dinga wajibi ne koyi da masu bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai ƙungiya ba, ba inda ƙungiya ra'ayin ta ya karkata ba, a'a, sunna Annabi. Shi yasa ma ya fassale su, ice allazina yadulluna ala da'atillah, waɗanda suke shiryatarwa a bi Allah, wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, kuma suke tsawatarwa daga yi wa shaytan biyayya. To wayannan in ka kalla akwai wanda kawai in ka gansu Allah zaka tuna, ba za ka tuna komai ba. Da haka lalle ƴan uwa matasa mu sani addini ba wasa ba ne, kuma akwai ƙalubale babba gare mu wanda wallahi in ba mu a hankali ba wannan ƙungiyar za ta je ta halakar da ku. Dan haka ku nabbaha, ku zo ku bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaske, ku ƙyale su su je su ta business ɗinsu, su ta harkokinsu, ku rabu da su, ku dawo ku rungumi abin da kuka sami iyayenku suna yi, suka bauta wa Allah suka sadu da shi lafiya. Yan wayannan kalmomi nake fata Allah ya sa wannan nasiha ta zama mai amfani ga waɗanda aka cuci kwakwalensu, aka zuba musu rubabban tunani, aka ce musu wai inda Annabi sallama yi za a kai su. Amma idan an karanta musu aya Alqur'ani an ce ga hujja kan wani abu, ba za su ji ba. In an karanta musu hadisin Annabi sallama an ce madogaran mu ita ce kaza, ba za su ji ba. Kawai ra'ayin da wannan ƙungiyar ta ginu a kai shine kadai abin da suke kallo. Abin da zan rufe na misali a ƙarshe, wani malami wanda ne misali da shi a baya, wanda ya yi rashin kirki a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ƙungiyarsu ta zo ta bashi kariya, ta tsare, ta hana a taɓa shi. An ga irin yanda da suka zo suka yi maja da mu akan lamarin Malam Abdul Jabbari, abin da ya faru. To ya fito wannan malamin ya ce ka ce halaka ko mautu ko wani abu da ya kama da haka duk ɗaya ne, har ma ya yi misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma na saurari karatun Malam Munir Koza, sai ya rubuta a shafinsa ya ce Jafar halakakke ne, Ibn Taimiyya halakakke ne, Albani Bature halakakke ne. Amma wayannan matasa da aka lalata kwakwalansu sai suka koma suna zagi. Kuma ko yanzu ka gwada ka gani, ka ce Jafar ya halaka, kaga irin zagin da lasi maka. Ko shi Lawan ɗin, ka ce Lawan halakakke ne, ya halaka, kaga irin raddin da lasi maka. Saboda an lalata tunaninsu, wannan abun sun gani cewa ba daidai ba ne, amma da aka ɗauke shi aka jingina shi a janibin Annabi sallama, sai suka ɗauke shi wai ilimi ne, suka yi kabbara, suka ji daɗi, saboda babu girman manzon Allah sallama a zuciyarsu. Ba a ɗanɗana musu me ake kira mahabbatin Rasuli sallallahu alaihi wasallama ba. Sun ɗauka kawai ka zo masallaci ka ƙami, shikenan abin da Annabi sallama ya zo da shi kuma shi Allah yake nema a gurinka. Wannan wato azziruhu wa tuwaqqiruhum kwata kwata ba a ɗanɗana musu zaƙin ta ba, ba san ta ba. Haka ina nabbahar da duk wanda yake bin wannan ƙungiya, wallahi wallahi summa tallahi, yayi maza maza kafin dare yayi ya rasa gurin kwana, wallahi ya san inda dare ya masa. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye zuriyar mu. Allah ya bar mu da Annabi da ganin girman Annabi da iyalan gidan Annabi da sahabban Annabi da waliyai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.